Ya halatta za ka iya yin sallarka ko da kana tafiya a ƙasa ne ko kuma kana kan abin hawa kamar babur ko mota ko jirgi, kai har a zaune ma za ka iya yin sallarka idan ta kama. Ta yaya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yana daga bambance-bambance da abinda sallar nafila take bantu da shi ta bambanta da sallar farilla ko kuma sallar wajibi shine ita sallar nafila ba sharaɗi ba ne ko ba dole ba ne sai mutum ya fuskanci alƙibla. Kuma sallar nafila ba sharaɗi ba ne, ba dole ba ne sai mutum ya kasance wato yana tsaye kyam a halin daidaito, baya girgidi ko rawa ko motsi. A'a, ba kamar sallar farilla ba ne. Sallar nafila akan iya yin ta a halin zaɓi, wato mutum ya kasance ya yi ta a zaune ma idan ta kama ya yi ta a zaune, ko ya yi ta ba tare da ya fuskanci alƙibla ba, ko ya yi ta wato ba a lokacin da yake daidaita ba. Misali, yana tafiya ne akan wani abin hawa kamar mashin ko kuma mota ko kuma jirgi ko kuma doki ko abin da ya kama da haka. Da haka gini akan wannan, mutum zai iya yin sallolin nafila, sawa'un sallolin nafila yau da kullum ko kuma sallolin nafila wanda suke wato ba na yau da kullum ba. Mutum zai iya yin sallolin nafilarsa duka wato a halin da ya samu kansa yana halin tafiya, wato lokacin da yake tafiya zai je masallaci ne, zai iya yin sallolin nafilar da zai a wannan masallacin kafin ya ƙarasa masallaci. Kuma zai iya yin sallolin nafilarsa wato a lokacin da yake kan abin hawa ko kuma lokacin da yake wato ainihin tafiya wato a ƙasa zuwa kasuwa ko abin da ya kama da haka, duk zai iya yin sallolin nafilarsa, domin ba sharaɗi bane sai ya fuskanci alƙibla a sallar nafila, kamar yadda ba sharaɗi bane sai ya zama akwai daidaito na tsayuwa kyam kamar a sallar farilla. Duk zai iya yi, kai har a zaune ma zai iya yin sallar nafilarsa. Idan sallar nafila misali raka'a biyu ce, zai iya yin ta a zaune, ko kuma ma idan ya ga dama zai iya yin raka'a biyu ce in a zaune ne ya ƙara ya raka'a huɗu, in raka'a shida ce ya yi raka'a 12 ya ninka ta in zai yi ta a zaune. Duk ya halatta, ya inganta sallar nafila, ba kamar sallar farilla ba ce ba. Ta yi wani ya ce, "A to ta yaya zan yi ruku'u, ta yaya zan yi sujjada a halin da nake tafiya ko kuma a halin da nake tuƙi ko kuma nake kan abin hawa da makamantansu?" Na'am, mutum zai yi abin da ake ce masa ima'i ne. Lokacin da zai yi ruku'u ya rankwafar da kansa, lokacin da zai yi sujjada ya durƙusar da kansa, duk zai iya yin wato ta wannan hanyar ya sallar nafilarsa a lokacin da yake tafiya, sannan kuma ya sallar wato ainihin nafilarsa a lokacin da yake kan abin hawa ta wannan hanyar, wato ima'i da kansa, duk zai yi. Na'am, wasu malaman sun ƙara da cewa wato kai ya zama cewa kawai ya ƙirƙiri tafiya, ce bari in ɗan yi tafiya in je guri kaza, ko daga nan in je guri kaza, wato ko daga nan in je nan gurin, daga nan sai in yi sallar nafila. A idan ya samu kansa a halin tafiya, lokacin da yake tafiya akan hanya, zai je masallaci ne ko kuma zai je kasuwa ne ko kuma zai je wani gurin, yana kan abin hawansa ko kuma yana ƙasa, to zai iya yin sallar nafilarsa. Ba haka kawai ƙirƙiri tafiya dan kawai ya yi sallar nafila a lokacin da yake tafiya ba. Kuma haka nan, kamar yadda muka faɗa, mutum zai iya yin sallar nafilarsa daga zaune, ba sai ya yi ta a tsaye ba. Sallar farilla ce ita ce aka sharɗanta waɗannan abubuwan da muka ce ba dole bane a sallar nafila, na daga wato tsayuwa a tsaya kyam da kuma wato ainihin fuskanta alƙibla. Sallar nafila duk ba sharaɗi bane wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.